Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na farko a cikin yini na 11 a cikin wata na 11 a wannan shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 30 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau za mu tashi farkon aya ta 31. Waɗansu yan uwa suka ce jiya cikin fassara mun ƙetare aya ɗaya. Ubangiji ta'ala ce walau tara izu kifu ala nari fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وانهم لكاذبون وقالوا ان هي الا حياتنا الدنيا. Wannan ayar kenan. Wa qalu suka ce in hiya illa hayatuna dunya, in ɗin nan bi ma'ana ma hiya illa hayatuna dunya, rayuwar nan da muke ciki ba kowace bace face makusanciya din, duniya ce kadai, ba abin da zai biyo bayan ta na lahira, rayuwa ce kadai, ba abin da zai biyo bayan mutuwa, ba za a mutu ba a tashi. Wa ma nahnu bi mab'usin, suka ce da dai ba za a tashe mu ba, haka suka faɗa. Sannan Allah ya sake cewa walau tara iz wuqifu ala rabbihim, da a ce zaka hango su lokacin da aka tsayar da su a gaban ubangijin su, da kaga abin mamaki. Qala alaysa hadha bil haqq, Allah ya ce da su shin tsayuwar nan da aka tsayar da ku a gaban kiyama ba gaske ba ne? Qalu bala, suka ce eh gaske ne, wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangijinmu gaske ne. Qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Shikenan min biya bashin ko. Sai ayar da za mu tashi kanta wata 31 mai Allah ce.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Ubangiji ce kad khasara allazina kazzabu bi liqa'illahi, hakika waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Ubangiji sun yi hasara. Kafirai da suke ƙaryata cewa za a mutu a tashi, sannan za a yi hisabi kowa ya san matsayinsa na cewa shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, ƙaryata hakan da suke yi hakika sun yi hasara ba ƙarama ba. Hatta idza ja'atuhum sa'atu, haka za su ci gaba da kasancewa har ya zuwa lokacin da kiyama za ta zo musu baghtatan, wato ba zato ba tsammani. Qalu, sai ka ji suna cewa ya hasratana, ya nadamar mu. Lafazin hasra yana nufin nadama, kuma ya unnida'i a nan a kira nadama da sunan ya hasratana, irin yadda za mu ce ya Zaid, ya Ibrahim, ya Isma'il. Malamai suka ce abin da wannan ke nufi wato nadamar ta riga ta zo ne dab da su, irin yadda inda zaka kira wani gashi nan dab da kai. Ya hasratana, wato ya kaitanmu, ya nadamar da ta zo mana a yau, alama farratna fiha, bisa ga abin da muka yi sakaci fiha a rayuwar mu ta gidan duniya. Za su faɗi wannan magana wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da auzarahum, wato kayan nauyinsu na zunubi, ala zuhurihim, akan gadon bayansu. Ala, ku saurara ku ji, sa'a ma yazirun, ya munana matuƙa ƙwarai da gaske abin da suke ɗauka na laifi. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu, rayuwar duniya ba komai bace ba illa la'ibun, face dai wasa, wa lahu, da abin da ke shagaltar da ɗan adam. Walad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun, gidan lahira gidan ƙarshe shine mafi alkhairi ga waɗanda suke da takawa, suke jin tsoron Ubangiji. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba kan abin da ake faɗa muku? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari wanda aka karɓo daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mashhuri wajen karɓo hadisi shine Abu Huraira.
Yace manzon Allah ya ce la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Kiyama ba za ta tashi ba har sai rana ta hudo daga yamma. Wato ɗaya kenan daga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, hudowar rana daga yamma. Bayan an saba kullum daga gabas za ta hudo ta faɗi a yamma, a'a wannan za ta hudo daga yamma ne. Ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama kenan. Fa iza tala'at, idan rana ta hudo daga yamma, fara'aha nas, mutane suka ganta, amanu ajma'una, gaba ɗaya sai kowa ya imani, da kafiri da wanda yake musulmi. Da musulmi da yana nan kan imaninsa, kafiri duk kowane kafiri ma duk zai musulunta, da yahudu da nasara da bamaguje da kowa sai ya furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fa zaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Manzo Allah ce wannan shine lokacin da ita dai rai imaninta ba zai amfane ta ba matuƙar ba ta yi imanin ba da sai a rannan. Ita dai rai aikin alkhairi ba zai mata amfani ba matuƙar da ba ta yi aikin alkhairin ba sai a rannan. Abinda wannan ke nufi, duk wanda bai imani ba sai a wannan ranar, imaninsa ba zai masa amfani ba. Haka duk wanda ke da imani amma bai fara aiki na gari ba sai a wannan ranar zai fara, aikinsa na gari ba ya da amfani. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ce wala taqumanna as-sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatwiyani. Yace wallahi kiyama za ta zo wa mutane bagatatan, ba zato ba tsammani, yayin da masu sayayya guda biyu sun buɗe yadin su na sayarwa. Shi mai saye ya buɗe yadi ko atamfa ko shadda ko lesi, mai saye kuma ya zo ya ɗora hannu, mai sayarwa ya buɗe, wannan na dubawa, wannan na faɗin, na sa kuɗi, wannan na tayawa. Haka kawai sai kiyama ta tsaya. Su ba su kammala cinikin ba, kuma ba za su linke yadin su mai da shi yadda yake ba. Wala taqumanna sa'atu, manzo Allah ce wallahi kiyama za ta tsaya. Wa qad insarafa ar-rajulu bi labani wa qad insarafa ar-rajulu bi labani laqhatihi fala yat'amuhu. Mutum ya riga ya gama tatso nonon da zai sha a jikin dabbarsa, a jikin hantsar saniyarsa ko akuyarsa ko dabba, ya riga ya tatsa kafin ya je ya zauna ya sha, kiyama za ta tsaya. Shi bai mayar da nonon ba, shi ko bai sha ba. Wala taqumanna sa'atu wa huwa yalitu hawdahu fala yasqi fihi. Kiyama za ta tsaya daidai lokacin da mai ɗiban ruwa ya je bakin kogi yana ture ciyayi da ke kan ruwan kafin ya ɗiba ya zuba a tulu ko a mazubi, nan take kawai sai kiyama ta tsaya babu tsammani. Wala taqumanna sa'atu, manzo Allah ce wallahi kiyama za ta tsaya. Wa qad rafa'a ahadukum akalatahu ila fihi fala yat'amuha. Mutum ya ɗauki lomar tuwo ya yanka zai kai baki, kafin ya kai kiyama za ta tsaya, bai aje ba kuma bai kai baki ba. To shine hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, ba zato ba tsammani din kenan. Shine kiyama za ta zo ba wanda ya shirya. Kar dan adam ya taba tsammanin cewa zai zo wani lokacin da bukatunsa sun gama biya a duniya sannan ya mutu. Da yawa daga cikin mutane sukan suranta haka, ai kila in na samu kaza buƙata ta biya, in na samu kaza buƙata ta biya, har ka mutu babu yanda za a yi buƙatar ka ta biya. Dubban bukatu waɗanda ba su biya ba su ne za su yi ragowa cikin bukatunka, kaɗan ne suka biya, sauran sun fi yawa waɗanda ba su biya ba. Ashe abin da ya kamata shine bukatunka na duniya kar su mantar da kai lahirarka, kar su shagaltar da kai kiyama, kar su shagaltar da kai ka manta da tsayawa a gaban Allah yau mai yaqumun nasu rabbil alamin, ranan da bayi za su tsaya a gaban ubangijin halittu. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya kamata dan adam ya kiyaye wannan, kar wani abu ya ruɗe ka mantar da kai lahirarka. Ubangiji ta'ala ce hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazrun wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. La'ibun wa lahwun. Menene la'ib, menene lahu? Waɗansu malamai suka ce la'ib kasuwanci no kiwo ba, sannan ba akan abin da ya shafi lahira ba, tunani na shirme. To wannan ya zama Allahu kenan. Wato kenan al-la'ib yana koma zuwa ga motsin jiki, Allahu kuma yana koma zuwa ga shagaltar zuciya. Wato shagaltuwar jiki cikin abin da baya da amfani, ko kuma amfaninsa takaitacce ne in an kwatanta da mai babban amfani, wannan shine mai al-la'ib. Amma Allahu shagaltuwar zuciya cikin abin da baya da amfani, ko kuma amfaninsa takaitacce ne ga wani mai babban amfani ka ƙyale shi ga shagaltuwar mai ƙarancin amfani, wannan shine mai Allahu. To sai Allah ya ce duniya gaba ɗayanta la'ib ne da lahu. Waɗannan suka fi yawa a cikin duniya, ba abin da yake tabbas ba. Abin da yake gaske shine abin da Allah ya saukar ta hanyar manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saƙon da Allah ya aiko ta hanyar annabawa shine abin da yake zama gaske. Amma duk abin da ba wannan ba baya iya zama gaske, yakan zama wasa ne kawai, ko dai ka wahalar da jikinka babu lada, ko kuma sannan ba wani sakamako na duniya mai kyau, ko kuma ka wahalar da tunaninka da kwakwalwarka a banza ba tare da ka amfana ba a duniyance ko kuma ta fuskar lahira.
Na'am.
Shine ma'anar wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun. Wannan kalma ta ciki, wannan kalma illa la'ibun wa lahawun, wato la'ib da lahu sun maimaita a cikin ya tashi kawai daga wajen. Cikin suratu Muhammad so ɗaya, sannan kuma cikin suratul Hadid so ɗaya, sannan kuma cikin suratul Ankabut so ɗaya. So nawa kenan gaba ɗaya? Wato wancan malamin ya warga zamanin lissafi ko ka warga zamanin lissafi. Cikin suratul An'am a nan gurin so nawa? So biyu. Daga nan sai cikin suratul Araf so ɗaya. To ba mun samu uku ba, sai suratul Ankabut huɗu kenan. Daga nan gurin sai suratul Muhammad, daga nan gurin kuma sai suratul Hadid shida kenan. A nan gurin Ubangiji ta ala ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Wa dhar allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al hayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'a wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha ulaika allazina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Cikin suratul Araf allazina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Cikin suratul Ankabut wa mal hayatud dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Sai cikin suratul Muhammad innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum. Sai cikin suratul Hadid i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirah azabun shadid wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To amma sai su shida ne, amma sun kasu kashi biyu. Akwai inda aka gabatar da la'ibun da lahawun, wato aka fara cewa la'ib sannan lahau, la'ib sannan lahau a cikin wurare guda nawa? A nan cikin suratul An'am gaba ɗaya an fara gabatar da la'ib sannan lahau. Nan ayar da muke cikin wal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu wa dal ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, kaga an fara gabatar da wannan ko? Ina ba ta an fahimta. Haka cikin suratu Muhammad innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu. Sannan cikin suratul Hadid ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Wurare guda huɗu an fara gabatar da me? La'ib sannan aka kawo lahu. Ragowar biyun na cikin suratul Araf da na cikin suratul Ankabut an fara gabatar da lahu sannan la'ib. Allazina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum hayatud dunya, sannan wa mal hayatud dunya illa lahwan wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun.
Na'am.
To shine a waɗansu daga cikin malamai da suke bin kwakwaf wajen lafazan Alqur'ani don fitar da waɗansu hikimomi da ke ciki, suka sake komawa kan la'ib ɗin kansa da lahu kansa. Suka ce shi dai la'ib galibi wasa ne da ake yin shi a shekaru na yarinta, Allahu wasa da ake yin sa a cikin kwanaki na samurtaka. To idan muka kalli da zango na yarinta, samurtaka, wanne yake fara zuwa a cikin ɗan adam? Yarinta ya fi yawa. Ina fata an fahimta. Wato an fara yin la'ib ne sannan me? Sannan lahu. To tun da shi yafi yawa, shi yasa wurare guda huɗu ya zo la'ibun wa lahun, la'ibun wa lahun. Dan shi ya fara zuwa, shi ya kasa shi aka fara ambatan shi. Ina fata an fahimta. Amma Allahu tun da shi ne a ƙarshe, shi yasa sai adadin sa ya zanto kaɗan inda aka fara gabatar da shi. Amma Allah tun da shi yafi yawa, sai aka fara gabatar da shi. Wannan dai kwakwale kwakwale ne, babu mamaki mutum ya gano hikimomin Alkur'ani masu yawa ƙarƙashin irin waɗannan lafuzza, sawa'un waɗannan ko kuma sama da haka. Amma dai wannan shine kididdiga su a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu Khairul lil ladzina yattaqun afala taqilun. Gidan lahira shine mafi alkhairi ga waɗanda suke da takawa, shin ba za ku hankalta ba? Sai Allah ya
قد نعلم إنك ليحزنك الذي يقولون.
Mai ta kad na'lamu.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Qad na'lamu, haqiqa muna da cikakkiyar masaniyar, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, lalle yakan bakanta maka rai irin abin da suke faɗa, su ce maka sahir, su ce maka majnun, su faɗi duk abin da suke faɗa na ɓatanci game da kai ko littafin da aka saukar maka, hakan na bakanta maka rai. Allah ya ce ya san ran manzansa na ɓaci sakamakon kalmomi marasa daɗi da yake saurare daga bakunan waɗanda ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, da dai ba sa ƙaryata ka, sun san cewa sunanka al-aminu qabla wa ba'da risala, kafin a turo ka manzo al-aminu ne kai, har bayan an turo ka sunanka al-amin. Ba wanda yake itikadi a zuciyarsa cewa kai makarici ne. Walakin az-zalimin, sai dai azzaliman, bi ayatin lahi yajhadun, suna musu ne da ayoyin Ubangiji. Kawai hasadar matsayin suke maka, musu suke da ayoyin Ubangiji, ba su yadda ba ayar Ubangiji ayi aiki da ita. Amma kai kam sun fi kowa sanin cewa kai ne mai gaskiya. Wato kaga kenan lalle shirya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Ta yaya zan gane mutum mai gaskiya ne in kibe shi? Ta yaya zan gane wani ƙarya yake kuma in ci gaba da binsa? To amma abin da Allah madaukakin sarki ne ya faɗa cewa ba za ka iya shirye da wanda kake so ba, innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha. Duk wanda Allah ya so fitinar sa falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Duk wanda Allah bai so ya tsarkake zuciyarsa ba, abin da duk zaka kawo na ayoyin Alqur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su gamsar da shi ba, so yake ka faɗa masa son zuciyarsa. Mutum zai yadda kafin shi hankali, zai yadda kafin shi ilimi, kafin shi bincike, kafin shi tunani, amma kuma duk da haka yana ganin abin da yake kai tare da jahilcinsa shine daidai. Kai ya kamata ka hakura kan nakan ka dawo kan nasa, yana jahilinsa fitik sai ka bi shi. To kaga wannan aiki suna ce a cikin rayuwa. Fa innahum la yukazzibunak, da dai ba sa kare ka, walakin adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun. Sai dai azzaliman kare ta ayoyin Allah suke, musu suke game da ayoyin Ubangiji. Lafazin kad na alamu a ka'ida ta larabci abin da ya biyo baya da sai a ce annahu a madadin a ce innahu. Ina fata an fahimta. Amma a nan sai aka ce innahu saboda me? Suka ce abin da ya faru ababai guda biyu ne, ga lam wanda ya kamata lahar sadara, ga anna wanda ita ma tana da sadara, ya kamata kowace a fara da ita. Wato lamun ɗin nan da ya kamata ya kasance ta shiga cikin hu, sai aka matsanta, sai aka dan zakudar da ita gaba, ta shiga can gaba, ta baiwa anna din waje. To kuma tunda wurin da ya kamata ya samu sadara, anna galibi zaka samu ita da abin da yake biyo bayanta ba a farkon zance suke ba, galibi aiki na aukawa kansu, maf'ulan bihi mansub. To kuma amma inna kuma ita ake fara zance da ita, shi yasa sai aka wa alhamza kasra. Kad na'lamu innahu la yahzunuka, wato lamun din da aka matsanta da ita gaba ita ta sa aka yi kasra ga alhamza, amma in ba haka ba alhamza din fataha ya kamata ta samu. Walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an kare ta waɗansu manzannin kafin ka. Wannan ana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, shi yafi kowa gaskiya cikin mutane.
Yafi kowa fasahan harshe, shi yafi kowa zalaka, shi yafi kowa personality, amma tare da haka an karyata shi, kuma an karyata waɗansu kafin shi. Jerin annabawa da suka zo a zamunna daban-daban, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Yunus, Ishaq, Yaqub, Idris, dukkan waɗannan annabawa da suka zo, duk annabawan da suka wuce a baya, da wuya ka samu wanda ba karyata shi ba. Shine walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an karyata manzanni kafin ka, fa sabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri kan karyata su da aka yi, wa uzu, an cutar da su, a faɗa musu bakar magana, a jingina musu aibu da nakasa, bayan su suka fi kowa kamala da cika da batsewa. Hatta atahum nasruna, haka suka jure har nasarar mu ta zo. Ubangiji ce wala mubaddila li kalimatillahi, ba wanda ya isa ya musanya kalmomin Ubangiji. Kushewar da suke maka ba za ta hana addinin ka cin nasara ba, zargi da zagi da suke maka ba za su hana da'awarka yaɗuwa ba. La mubaddila li kalimatillahi, ba wanda ya isa ya musanya kalmomin Ubangiji. Waɗanne kalmomi Ubangiji yake nufi? Kalmomin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Duk waɗannan kalmomi ba wanda ya sai musanya su. Alƙawalin da Allah ya ci cewa lalle sai ya taimaki manzanni da wanda suke bin tafarkin manzanni, sai ya taimaki mummunai, sai ya tsirar da mummunai. Wannan su ne kalmomin da ba wanda ya sai musanya su. Zargin mai zargi, kushen mai kushe ba ya iya musanya su. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, haqiqa wani sashi ya zo maka na labaran manzannin baya, irin gwagwarmayar da suka yi su da mutanensu, da ɗauki ba daɗi da suka yi su da mutanensu. Duk wannan ana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, kuma kai tsaye lallashin na tafiya kan duk wanda ke son ya yaɗa da'awa, duk wanda zai yaɗa da'awa ta gaskiya, da'awa ta alqur'ani da hadisi, musulmar da'awa, qur'ani hadisi bisa ga fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga abin da kake ɗauke da shi na mabda abu ne mai kima, abu ne mai daraja, mai tsada. Ideology ɗinka kyakkyawa ne, qur'ani, hadisi, maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. To kasancewar kana ɗauke da kaya kyakkyawa baya nuna cewa ba za a zarge ka ba, ba za a kushe ka ba, ba za a faɗa ma bakar magana ba. Hasalan ma wannan shi ke nuna abin da kake ɗauke da shi ɗin gaskiya ne, kuma baya nuna ma wai waɗanda za su soke kan su ne za su zama kaɗan, za su yi yawa. Kuma baya nuna cewa wai gama garin mutane ne za su soke ka, alkhawas ke bantattu cikin mutane ne za su soke ka, kuma za su tashi faɗa da da'awarka. To kuma sai ka ci nasara a kansu, saboda ka'idar wala mubaddil li kalimatillah. Ba dan kai a karan kanka ba, wani dan wani jikan wani mai dangantuwa zuwa gida kaza, sai dan abin da kake ɗauke da shi na hasken alqur'ani da hadisi. Babu yanda aka yi ita nasara a kansa, kai ne kake da nasara, ba dan garinku ba, ba dan tsagen fuskar ka ba, ba dan gidanku ba, ba dan wani da wani ke tare da kai ba, sai dan gaskiyar da kake ɗauke da shi. Nafa'atul mabda kenan, haske na manufarka a cikin rayuwa. Alqur'ani, hadisi, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Baka da abin da kake wari karewa sai qur'ani, baka da abin da kake karewa sai hadisin manzon Allah, sai maganganun sahabbai. Abubakar, Umar, Usman, Ali, zurriyatan ba'dha min ba'd, zurriya ce sashi daga sashi. Wannan ita ce da'awar sunna. Duk da'awar da ba wannan ba, idan ka bi ta za ta tike zuwa wani gida ko zuwa wata ƙungiya ta mutane. Idan ka bi ɗariƙa sai ta tike zuwa ga wani shehi mai suna wani. Duk abin da zaka bi, duk da'awar da ba ta Qur'ani da hadisi ba, wallahi ba ta ƙara sa zuwa ga manzon Allah, a hanya take yankewa. Wane shi mai ɗariƙa ko Tijjaniya ko qadiriyya ko wane ne ko shi'a ce, tana tikewa ne zuwa ga waɗansu mutane, amma ba manzon Allah ba. Ba da'awar da take tikewa zuwa ga manzon Allah kai tsaye sai da'awar sunna, dan ita ce take da alfahari da alaikum bi sunnati, ko ba haka ba, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ita ce take tikewa zuwa ga taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan, kitaballahi wa sunnati. Eh, shi yasa aka ce wai dan me aka cewa Ahlus sunna Ahlus sunna? Aka ce dan suna aiki da sunna, shi yasa aka ce musu Ahlus sunna, kuma dan ba su da wani suna sai Ahlus sunna. Ko akwai wani daban? Babu.
Na'am.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an karyata manzanni tun kafin ka, fa sabaru ala ma kuzzibu, Sai suka yi haƙuri kan ƙaryata su ɗin da aka yi, wa uzu, sai aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har ya zuwa lokacin da nasarar mu ta zo. Wato wannan ke nuna cewa a gaskiya da'awa ta musulunci, in dai mutum zai tafi akan gaskiya, sai ya sha suka. Ba da'awa ce ta jin daɗi ba, sai ka sha wahala, sai ka sha suka, sai ka sha zargi. To amma kai ba zai dame ka ba. Duk lokacin da ake zargin ka, ka sakon nan ka da kyau ka ji abin da aka zarge ka ɗaya ne daga cikin biyu, ko ƙarya ko gaskiya. Idan abin da aka faɗa gaskiya ne, laifinka ne, kasawarka ce, shikenan. Dama kai ba masumi ba ne ba, kai ba annabi ba ne, dan adam ne. Yau kai tuntube, gobe ka miƙe. Sai ka yi ƙoƙari ka kidaya wancan cikin kurakuranka, sai ka yi ƙoƙarin ka gyara tsakaninka da mahaliccinka, ka yi istighfari cikin dare tsakaninka da Allah, ka nemi ya yafe maka kuskurenka ne, shikenan sai ka karɓa. Idan ko abin da aka faɗa kage aka yi ma, zargi aka yi maka, to wannan fa lambar girma ce aka makala ma a kafadar dama da ta hagu a haɗe. Dobul lambar girma aka haɗa aka wisam ne min al-ausima, lambar girma ce aka makala maka a kafadar ka. Kawai sai ka yi gaba, ka ƙyale kushen masu kushe, abin da za su iya kenan. Ina fata an fahimta. Kuma yan har suka iya kididdigewa cewa kana da laifi kaza, kana da laifi kaza, ya kai cikin yatsu, ya kai yatsun hannu da na dama da na hagu gaba ɗaya. Ma'ana in har laifin ka ya zama 10 ne kaɗai cikin jama'a, ka ci nasara. Sauran da aka yi shiru a kansa ya zama mai daidai kenan. To saboda haka mai da'awa duk abin da zai lura da shi, kada ya ce baya son suka, kada ya ce baya son a zage shi, kada ya ce baya son a yi masa habaici ko wani abu. Amma abin da kullun zai kalla, abincin da aka faɗa game da ni ƙarya ne ko gaskiya ne. Idan ƙarya aka faɗa maka, kar ka damu, matsayi zai kara maka. Idan gaskiya aka faɗa game da kai, sai kai ƙoƙarin ka gyara tsakaninka da mahaliccinka. Kuma kai ka san ba masumi ba ne ba kai, kuma su ma waɗanda suke saurare sai su baka hanzari cewa to ai ba masumi ba ne ba, mu kidaya tsakanin laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza da kuma alkhairi kaza da alkhairi kaza, wanne yafi yawa cikin alkhairinsa da sharrinsa? Dukkan mutumin da alkhairinsa ya rinjaye sharrinsa ya zo mutumin kirki kenan. Amma mutumin da sharrinsa ya rinjaye alkhairinsa, to wannan shine matsala. Allah ya tsare mu. Wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ce wa in kana kabura alayka i'raduhum, idan har yayi maka nauyi aka i'raduhum, kawar da kai da suke su ƙyale ka, ba su yi imani da kai ba, ka kira su zuwa Qur'ani da hadisi su kawar da kai, ka kira su zuwa ga sunna su tsaya akan bid'a sunati su yi fada akai, su ɗauki kan sakali don su kare bid'a a madadin su ɗauki kan sakali don su kare sunna. Idan wannan ya maka nauyi, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard, idan har kana da ikon samawa kanka wata mafita a cikin ƙasa. Nafaq wato shine kamar gidan yanyawa. Yanyawa kun santa, dabbar da take yin rami guda ɗaya amma sai ta kule waɗansu ramuka daban-daban. Don haka in ta shiga ta nan gurin kana tsammanin za ka tsaya bari ta fito, ta sai ta fita daina ta waɗansu ramukan daban-daban. Shi yasa shi wannan gida ake kiransa annafiqa'u, daga annafaqu ne, wato rami da ake yi ƙarƙashin ƙasa wanda zai bulle ta wani waje. Idan har za ka sama kanka wata mashiga a cikin ƙasa, shine nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i, ko kuma ka sama kanka wani tsani matattakala da zaka hau sama, fatatiyahum bi aya, ka zo musu da wata aya mu'jiza, ka zo da wani miracle da zai sa su gamsu su gane cewa kai annabi ne, su bi ka su yi imani da kai. In har kana ganin hakan zaka yi, to ka je ka kawo din. Abinda Allah ce da manzon sa ma'ana kada abin da suke yi na kawar da kai ya dame ka. Dama ka'idar da'awar dole waɗansu su yarda, waɗansu su yarda. Mutane ba za su bi gaskiya gaba ɗayansu ba. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji shi ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafirai akwai mummunai. Kafin Allah ya fara ambatan mummune sai da ya ambaci wa? Sai da ambaci kafiri. Faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. To kaga kenan duniyar haka za ta zama. Za ka yi kira wani zai fahimta zai bi, za ka yi kira wani zai fahimta ya kibi, za ka yi kira wani ma ba ma zai fahimta ba ballantana ya bi. Haka duniyar za ta zama. Da haka kada ka ce ranka zai ɓaci. Wato a nan gurin kamar ƙalubale Allah ke wa manzansa, kuma a ciki dai tare da lallashi. Ma'ana in hakan yana kuntata ma, sai kake ganin akwai wata mashiga a sama da za ka bi waɗansu hanyoyi na ƙarƙashin ƙasa ka samu mu'jizar da in ka kawo musu za su yi imani, to je ka yi. Ko kuma za ka hau wani tsani ka tattaka sama ka je ka zo da wata mu'jiza ka kawo musu don su yi imani, kawo ɗin don su yi, in kana ganin hakan zai sa su yi. Abin nufi ko kayi hakan ba za su yi ba. Abin da aya take nufi kenan, ko kayi hakan ba za su yi ba. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Duk waɗanda kalmar Ubangiji ta hau kan cewa batattu ne ba za su yi imani ba, ko da zaka zo musu da kowace irin aya da kowace irin mu'jiza ba za su yi imani ba.
Kai dai sai kai wa'azi dan ka samu lada, amma su kan ba za su yi imani ba. Allah ce walau sha Allah, inda Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya tara su gaba ɗaya akan tafarkin shari'a. Fala takunanna minal jahilin, kada ka kasance cikin jahilai. Ma'ana kar ka kasance cikin waɗanda suke jahiltar al'amurra, jahiltar hikimomin Ubangiji. Bai dace ba ka zama haka. Ma'ana Allah na faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama wannan magana. Sai Allah ce
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce inna ma yastajibu allazina yasma'un, sanan dai waɗanda suke ansa kira su ne masu saurare, masu ji. Allazina yasma'una, masu saurare su ne waɗanda suke amsa kira. Wal mauta yab'athuhum Allah, matattu kuwa wannan Ubangiji zai tashe su a gobe kiyama. Thumma ilaihi yurja'un, sannan ya zuwa gare shi za a maishe su, a can makomarsu take. Lafazin almauta a nan malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malamai suka ce almauta a nan gurin ba a nufin mautal ajsami, a'a, ana nufin mautal qulub, masu matacciyar zuciya, wato kafirai kenan. Wal mauta, kafirai, yab'athuhum Allah, Allah zai tashe su gobe kiyama, duk da sun kareta sun ce ba haka ba ne, sai an tashe su. Waɗansu malamai suka ce almauta a nan gurin ana nufin su mautal ajsam din, wato mutuwa ta gangan jiki. Lalle dukkan matattu gobe kiyama Allah zai tashe su. Waɗannan maganganu ba sa nesa da juna, domin a iya fassara kafirai da cewa matattu ne su, saboda abin da Allah ya faɗa cikin wannan sura a wani wuri na can gaba da za mu je, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi. Malaman tafsiri suka ce maitan, wanda ya kasance matacce, ma'ana mai matacciyar zuciya, kafiri kenan. Fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi. Muka rayar da shi da me? Da imani. Waja'alna lahu nuran, muka sanya masa wani irin haske na imani, yamshi bihi fin nas, da shi yake kai kawo a cikin mutane. Kaman masaluhu fi dhulumat, yanzu wannan zai zama daidai wa daida shi da wanda yake cikin duhu bayan duhu, laysa bi kharijin minha, yayi yayi ya fita daga duhun ya kasa, ta zama ɗaya da wanda Allah ya sa masa haske? Ba za ta zama ɗaya ba. To kaga nan mai a cikin wannan aya wato ana nufin wanda ba musulmi ba, dan matacciyar zuciya ya zama to rai din baya da wato gangan jiki baya da amfani ko da yana da rai inda zuciya ta riga ta maka. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ce wal mauta yab'athuhumullah thumma ilayhi yurja'un, sannan ya zuwa ga Allah za a tashi mutane, za a tara su, makomarsu a can take. Wa qalu, su kafare suka rinka cewa laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Laula a nan litahdid, wato suna zaburarwa, dan me ba a saukar masa da aya daga wajen ubangijinsa ba, dan me ba a saukarwa da annabi mu'jiza ba, dan me ba a saukar masa wani gagar koyo ba. Sai Allah ce kul, ka ce da su inna Allah qadirun ala an yunzila aya. Allah mai iko ne bisa ga ya saukar da kowace irin aya ake buƙata, kowace irin mu'jiza. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su da masaniya cewa zuwan mu'jiza fa ba gata ake wa dan adam ba, rashin zuwan ta shine gata a gare shi. Dan Allah ya faɗa a wurin ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atayna samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba abin da ya hana mu kawo dangin mu'jiza irin wanda kafiran Makka suka nema, ba abin da ya hana mu kawo wa manzon Allah irin wannan illa an kazzaba biha al-awwalun, sai dan mutanen farko an kawo musu mu'jiza sun kareta, da aka kawo musu mu'jiza suka kareta kuma sai aka halakar da su. To shi ma al'ummar ta sa inda za mu kawo mu'jiza su kareta to za mu halakar da su. To gudun kar a kawo su kareta gaba ɗaya a halakar da su, a shafe su a ban kasa irin yadda aka shafe Adawa, Samudawa, mutanen Madayana, to shi yasa sai aka ƙyale ba kawo ba. Kaga rashin kawowar ba kasawa bace ba, amma gata aka yi musu. Baya ga haka ma ya shiga ne cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da zafi ya zafi, tsanani ya tsanani, sai aka turo mala'ika zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin biyu me kake so a yi? Shin Allah ya umarce ni in ɗauki gingima gingiman duwatsun nan in haɗe su akan mutanen Makka kowa ya mutu a huta, ko kuma a'a a ƙyale suka ci gaba da musu wa'azi, yau wance ya musulunta, yau wance ya musulunta, in ma ba su musuluntan ba a cikin tsatsansu ƴaƴansu ko jikokinsu a samu wanda zai bauta Allah ba zai shirka ba, wanne kake so? Sai manzo Allah ce na zaɓi na biyun. Na zaɓi na biyun, a ƙyale ni in bi su a hankali ina wa'azi din, in ma su ba su musulunta ba ƴaƴansu su musulunta. Isa manzo Allah yana da tausayi, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan sa gaba ɗaya rahama ce ga duniya. Malaman tafsiri dan suka ce rahama ga mummune kadai, dan mummune su ne duniyar, sauran rakiya suka zo. Waɗansu malamai suka ce a rahama ga mummune da wanda ba mummune ba. Aka ce to ta yaya annabi zai zama rahama ga wanda bai yi imani ba? Sai eh zai zama rahama a gare shi ta fuskoki daban-daban. Idan an je wajen yaƙi an yaƙi wannan wanda ba mummunin ba an kashe shi, to rahama ce, dan hakan ya fi masa alkhairi sama da ya ƙara kwana ɗaya ko biyu yana sako, domin ƙarin kwanaki da yake sabo a cikin su ƙarin azaba ne a lahira. Ina fata an fahimta. Amma da a ƙyale shi shekara 20 yana shirka, yana jingina ma Allah abokin tarayya, yana jingina masa ɗa, yana jingina masa mata, to wannan ba maslaha ta tare da shi. Sai aka zaftare suka dawo shekaru 2 kaɗai yayi, kaga azabar shekara 8 ya samu sauƙi. Illa rahmatul lil alamin din ta tabbata akan shi ta wannan fuskar, kamar da Ibn al-Qayyim ya ta dogon bayani wajen kalato kasantuwar annabi rahama ga dukkan al'umma gaba ɗaya, mummune da wanda ba mummune ba. Ubangiji ta'ala ya ce wato ainihin ya ce kul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, sai da su Allah mai iko ne kan saukar da aya inda ya so haka, walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai da yawan su ba su da masaniya akan haka. Sai Allah ta
ما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Ubangiji ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ard, babu wata halitta da ke tafiya a ban kasa, domin lafazin dabba yana nufin kowace irin halitta da ke tafiya a ƙasa. Wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da yake shawagi a sama da fuka-fukai biyu, illa umamun amsalukum, face al'ummomi ne irin ku, jama'a ne irin yadda kuke jama'a. Ubangiji ya ce ma farratna fil kitabi min shay, da dai ba mu rage wani abu ba a cikin littafi. Summa ila rabbihim yuhsarun, sannan kuma ya zuwa ga Ubangiji za a tara su mutane. Lafazin alkitab a cikin wannan aya ana nufin lauhil mahfuz, babu abin da muka rage a cikinsa. An rubuce ƙididdigar kowane irin abu a cikin lauhil mahfuz, babu abin da ya saura wanda ba rage ba. Amma fassara alkitab a nan gurin da cewa alqur'ani ake nufi, wannan kuskuren fassara ne. Da yawa zaka ji waɗanda suke kawo wannan aya ma farratna fil kitabi min shay suna nufin ba mu rage komai ba a cikin alqur'ani, ma'ana duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa. Wannan kuskure ne. Alkitab a nan ana nufin lauhil mahfuz. Daidai da alkitab da ke cikin faɗin Allah ta'ala cikin suratul Hud, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kullun fi kitabin mubin. Kitabin mubin a cikin lauhil mahfuz, haka kitabun mubin a nan gurin shi ma ana nufi a alkitab, kai a nan gurin ana nufin lauhil mahfuz. Amma idan kana so ka samu aya da ta nuna alqur'ani ya ƙunshi komai da komai, to sai dai ka tafi suratul Nahl, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Kuma kaga cikin rahmar Ubangiji ita wannan ayar abin da ta kunsa din ya fi wadata sama da abin da waccan aya ta cikin suratul an'am ko ta cikin suratul hud ta kunsa. Dan Allah ce tibyanan likulli shay'in, bayanin komai.
Amma a nan gurin ma farratna fil kitabi mun shay, ba mu rage komai cikin littafi ba. Ma'ana ta iya an ambace shi amma ba bayani. Amma tibyanan li kulli shay'in, bayanin komai. An saukar da Alqur'ani dan ya zama bayanin komai. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Akwai wani babban malami da ya rayu a ƙasar Egypt, Muhammad Abduhu, wato almajirin Jamaluddin al-Afghani, malamin Muhammad Rashid Rida, yana da ɗalibai da dama, yana da rubuce-rubuce. Wani kirista ya zo ya same shi, suke muƙabala da shi, jayayya akan musulunci. Sai ya zo masa da gurasa, ya ce na karanta a cikin littafin ka an ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Wato a cikin littafin wato akwai bayanin komai da komai. Ka nuna mun a wace aya, a wace sura, chapter ta nawa, aya namba ta nawa aka yi bayanin ko mai yin gurasa ko mai toya waina akan titi, tunda an ce tibyanan likulli shay, bayanin komai da komai. Sai ce wannan kake nema? Sai ce eh. Sai ce zauna. Sai ya aika gidan biredi, sai ya sa aka kirawo masa mai gidan biredi, sai ya ake yin gurasa? Ya ce ai fulawa ake samu, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, daga nan sai a juya ya zama gurasa. Sai ya kalle shi ya ce na baka ansa? Sai ya ce abu ka bani ansa ba. Ya ce a cikin littafin ka nace. Ya ce to ai littafi na ne. Ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ko tambaye masu sani in ba ku sani ba. Ka zo ka tambaye ni yadda ake gurasa, yadda ake waina, in nuna ma cikin Alqur'ani. Da na kalli Qur'ani sai Qur'ani sai tambaye wanda ya sani in baka sani ba. Sai na je na kirawo maka wanda ke aiki gidan biredi ko wanda ke take toye waina akan titi, sai suka yi bayani. Kaga na bi littafin nawa. Sai yayi shiru, bai samu ta cewa ba. Fi bayanin li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. To waccan aya ita ce tafi dacewa, wato mutum ya kafa hujja da ita wajen kasancewar Alqur'ani ya ƙunshi komai da komai. Amma ba wannan ta ma farratna fil kitabi min shay ba, thumma ila rabbihim yusharun. Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun wa bukumun fi dhulumat. Summun jam'i ne na kalmar asammu, wanda yake nufin kurma, wato su kurame ne. Wa bukumun sannan bebaye ne, jam'i ne na kalma ta al-abkamu. Summun wa bukumun, kurame ne, bebaye ne. Kurma wanda baya ji, bebe wanda baya iya magana. Fi dhulumat, suna cikin duhu. An siffanta su da cewa kurame ba wai dan ba sa ji ba, a suna jin komai amma ban da gaskiya. Sa saurari gaskiya amma ba saurare na bi ba. An ce musu bebaye ba dan ba sa iya magana ba, a'a sa iya faɗin komai amma ban da gaskiya. In sun tashi faɗin magana ba za su faɗi gaskiya ba. To kaga ba ta kai gaskiya kima da daraja da mutunci ba. Haka duk magana da zaka saurara wadda ba gaskiya ba, ba ta kai gaskiya tsada da kima da daraja ba. Da haka wanda baya jin gaskiya kuma baya iya faɗin gaskiya ya zama summun bukumun kenan. Summun wa bukumun fi zulumat. Ubangiji ya ce man yasha illahu yudlil, wanda Allah ya so sai kaga ya batar da shi. Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda ko Allah ya so sai ya tsora shi kan tafarki madaidaici. Wato shari'a tana hannun Allah, shi ke shirye da wanda ya so kuma shi ke batar da wanda ya so. To a nan gurin kila wani zai iya cewa da kai, to idan haka ne me yasa kuka damu mutane da wa'azi? Ka ce Allah ke shiryarwa kuma shi ke batarwa, ashe wa'azin ka bai da tasiri. Sai ka ƙyale wanda Allah ya ga damar shiryarsa zai shiryu, ko kai wa'azi ko baka yi ba, ko kai da'awa ko baka yi ba. Wanda Allah ya ga damar bacewarsa zai ci gaba da zama akan bata, inda zaka tara masa duk garin da ya zanto masu wa'azi ne ba zai shiryu ba. Sai a ce eh, maganan cewa Allah ke shirye da wanda ya so, Allah ke batar da wanda ya so, wannan haka take. To amma sanin wane ne ke kan shirya, wane ne ba zai shirya ba, wane ne zai karɓi wa'azi, wane ne ba zai karɓi wa'azi ba, wannan gaibu ne. Ni kuma ɗan adam sai dai in yi imani da gaibu amma ba in yi aiki da shi ba. Ya zan yi aiki da abin da yake gaibu in daina wa'azi, tunda ai ban san wane ne zai karɓi wa'azin, lalube nake cikin duhu. Idan na zo na yi wa wannan, na yi wa wannan ya karɓa, to shikenan ashe shine wanda zai shiri din. Na yi wa wancan yake karɓa, to na gane shine wanda ba zai shiri din ba, ko kuma alal akalli kila shine ba zai shiri ba a wannan shekarar sai wata shekarar kuma, ko kuma ba zai shiri ba a wannan watan sai wani watan, ko ba yau ba sai gobe ko sai jibi. Amma haka kawai in ce in daina, na yi kuskure kenan. Ina fata an fahimta. Ɗaya kenan. Sannan kuma sai ka ce da shi hikimar wa'azi shine ba wai lalle ne dan kai wa'azi jama'a su karɓa ba, abinda ake so ka isar da hujja. An turo annabawa, duka annabawa da suka zo ne aka yi imani da su. Manzo Allah ya ce ya ga wani annabi tare da shi akwai arrahat. Arrahat adadin mutanen da sun wuce uku, wato 3 zuwa 9 ko 10 ba su kai ba. Yace kuma na ga wani annabin ma'ahu ar-rajul war rajulan, wani annabin tare da shi mutum biyu ne kawai suka yi imani da shi, wani annabin tare da shi mutum ɗaya ne kawai ya yi imani da shi. Wa ra'aytu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad.
Na ga wani annabin da ba kowa ma tare da shi, ya zo ya yi wa'azi, ya rayu a duniya har ya tafi, ba a samu wanda ya imani da shi ba. A shi wannan annabin da ba sai dai na wa'azi ba. Ashe kana yin wa'azi ne don isar da hujja, don yankan hanzari ga dan adam. Wani ba zai ba da uzuri ba cewa ai ban ji ba, da na ji da na bi. An riga an sauke masa hujja. Shine rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizun hakima. Dan kar mutane su samu ta cewa a gaban Allah a gobe kiyama. Wato shi yasa ake turo masu wa'azi su yi wa'azi, amma kuma wa'azinka shi abin da yake ginuwa a kai bayanin hujjoji da dalilai, amma kimsa shirya a cikin zuciya wannan yana hannun Allah. Kai za ka yi bayani da baka, ka kawo dalilai, ka buga misalai, ka kusanto da nesa, amma kuma shiriya wannan ta Allah ce. Duk daɗin wa'azinka in Allah bai yi mutum ya shiryo babu yadda za a yi shiryo. Don rashin hikimar ka kuma sai ka wa mutum magana ɗaya, sai ga cikin ikon Allah, Allah ya danka shiryarsa a hannunka. Ina fata an fahimta. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Sallatin.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Ubangiji ya ce kul, ce da su, a ra'aitakum in atakum azabullah, ku bani labarin inda a ce azabar Allah za ta zo muku, aw atatkum sa'a, ko kuma kiyama ta tsaya a yanzu ba kwa zato ba kwa tsammani, a ghairar Allah tad'una in kuntum sadiqin, shin wani Allah za ku kira inda gaske ne? Za ku kira wani Allah domin ya cece ku a kiyamar, domin ya kai ku gidan rahmarsa, ko kuma domin ya yaye muku azabar ya kawo muku sauƙi? A ghairar Allah tad'una in kuntum sadiqin, wani Allah za ku kira? Bal, Ubangiji ce ba haka ba ne ba, iyahu tad'un, Allah kadai kuke kira. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha, shi kuma Ubangiji sai yayi abin da kuke kiran shi zuwa gare shi in ya ga dama. Watan sauna ma tushrikun, nan take kuke barin abin da kuke hada Allah da shi wajen bauta. Wannan aya tana magana da mutanen Makka waɗanda idan suna cikin tsanani sai su kira Allah, amma idan su samu kansu cikin yalwa sai su rinka yin shirka. Wato su shirkar su suna yin ta ne kadai a lokacin da suke cikin yalwa, amma in suna cikin halin kakanika yi, wahala ta yi wahala, ko dai ana cikin ruwa ga kwale-kwale na nema ya kife da su, igiyar ruwa na jansa, ko wata musiba ta faru ta dirka ko dan adam gadan gadan, to a wannan lokacin gaba ɗaya sukan manta da kowa sai Ubangiji ta'ala. Shine hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at harihun asifun wa ja'ahum al mawj min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Wato yayin da suke cikin teku, suke cikin kwale-kwale ko jirgin ruwa, wa jaraina bihim birihin tayyiba, jirgin ruwan ya gudana cikin teku da iska mai daɗi wadda ba ta canja masa hanyar da aka fuskanta, ba ta canja direction. Wa farihu biha, suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi a haka. Ja'at harihun asif, sai ga wata iska mai ƙarfi, guguwa mai ƙarfi irin wanda suke karya itace ta taso a cikin teku. Wa ja'ahumul mawju min kulli makan, sai ga igiyar ruwa tana yin tsiri ta dama ta hagu. Kaga kenan sun samu kansu a cikin wani hali na matsatsi wanda da kyar za a kai gaci. Wa zannu annahum uhita bihim, suka samu yaqinin to fa an kewaye su da musiba kenan, ba hanyar fita, ga su a tsakiyar teku, ga igiyar ruwa, ga iska, ga shi ba yadda za a yi. To nan take mai ke faruwa? Da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai ka suna ta kiran Allah shi kadai, ba su hada shi da wani. Ya Allah ka cece mu, Allah Allah, ya Allah ka cece mu, ya Ubangiji ka kuɓutar da mu, ya Allah ka fitar da mu. La in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. In har ka tsamar da mu daga wannan musibar, to za mu zama masu godiya, ba za mu ƙara yin shirka ba, kai kaɗai za mu bautatawa. Sai ta kiran Allah shi kaɗai suna alwashi. Allah ce falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Allah na kai su gaci su ga sun sauka lafiya suna kan fako, idahum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, sai kaga kuma suna sake yin barna a ban kasa ba tare da haƙƙi ba, ma'ana sai su koma shirka.
Na'am.
Daidai da Allah yake cewa wa idza ghashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisin lahu din falamma najahum ila al-barri faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Wato duk ayoyin suna nuna da mutanen Makka halayya su kenan. Wato wannan ke nuna shirkar su duk da muninta, duk da tsananinta, akwai sauƙi in an kwatanta da shirkar waɗansu mutane da suka zo baya, wanda su a cikin halin yalwa da cikin halin tsanani duk wani Allah za su kira. In musiba ta zo su kirayi wani Allah, in ana cikin yalwa su kirayi wani Allah. Amma su ko mutanen Makka lokacin da ake cikin yalwa shine suke kiran wani Allah, in ana cikin tsanani sai su kirayi Allah shi kadai.
Na'am.
Amma mutane da suke shirka a yau, da lokacin yalwa da lokacin tsananin duk wani Allah za su kira. Mutum zai tuntube sai ya kira wani Allah, mota ta kuma ce za ta faɗa rami sai ya kira sunan wani Allah, a zai faɗa rijiya, duk wani matsala da ta samu kansa sai ya kira wani Allah. To wannan ita ce babbar musiba, wato ya nuna wannan shirka ita ce shirka mafi muni. A shirku fi halati darra wa fi halati sarra mafi munin shirka kenan. Allah tsare mu. Bal iyyahu tad'un fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha wa tansawna ma tushrikun. Lafazin tansawna ma'ana tatrukuna ma tushrikun, nan take sai ku ƙyale abin da kuke hada Allah da shi wajen bauta. Wa laqad arsalna ila umamin min qablik, hakika mun turo zuwa ga al'ummomi da suke kafin ka, mun turo musu da manzanni. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, mun jarrabe su wato bil ba'sa'i da tsananin talauci, wad darra ko mun jarrabe su da cutuka, la'allahum yatadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma ga Ubangiji. Shine hikimar mu jarrabe su da wahala dan su koma ga Ubangiji. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma lokacin da musibar mu ta zo musu, azabar mu ta zo musu, tadarra'u sun kaskantar da kai sun koma ga Allah, sun kiraye shi shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Ina ma sun yi haka, to amma ba su yin ba. Walakin sai dai qasat qulubuhum, zukatansu sun kekace, sun bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya ƙawata musu irin abin da suka kasance suna aikatawa. Suna shirka sai shaytan ya nuna musu daidai, suna sabo sai shaytan ya nuna musu wayewa ce wannan aikin sabo din, kuma morewa ce, kuma ka ɗauki ka sanka ne na duniya, kar ka bari lokaci ya wuce ka. Haka shaytan ke kawatawa dan adam sauran ayyukan barna yayi ta yi, ko dai ya ga abin a matsayin yayi, ko ya ga abin a matsayin burgewa, ko ya ga abin a matsayin rububin yayi yawa, kila an je kiyama zai bace cikin taro.
Na'am.
Haka wani ke tsammani. Dan idan mutane suka ga yadda ake ta'amuli da rashawa, cin hanci, idan mutane suka ga yadda ake tasarrufi cikin harkar kuɗaɗen gwamnati a tarayya, a jiha, a ƙananan hukumomi, idan mutane suka ga yadda zalunci yayi yawa, sai su ɗauka to ai yanzu ma waye na kirkin, duk ma ɗaya ne kawai, kai ma ka shiga kawai a tafi. Kila a can wurin a cikin rububi a manta da mutum. Haka wani yake ɗauka, wato wai taron kiyama kamar taro ne da za a yi da yan albashi suke a ƙofar banki lokacin za a ba su albashi, kar ka je taro yayi taro a manta da kai, ko kuma rajistar da sunanka ke ciki bata fito ba. Taron kiyama fa ba haka yake ba, ba haka yake ba. Wato lamarin Ubangiji ya fi ƙarfin yadda duk ɗan adam zai suranta shi. Ƙarfin ikonsa subhanahu wataala ya fi ƙarfin yadda duk ɗan adam zai suranta shi. Kada ka ɗauka akwai wani abu dan girmansa zai sa a manta da waɗansu ƙananan al'amura. Duk girman abu baya mantar da Allah kankana. Shi yasa ce fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wanda yayi gwargwadon ƙwayar zarra na kyakkyawan aiki zai gani, wanda yayi gwargwadon ƙwayar zarra na mummuna kuma zai gani. Kuma yaya za a yi Ubangiji subhanahu wataala masanin komai da baya manta da komai ya manta da zaluncin da kai wa wani ko suwa ne? Shi yasa manzon Allah yake cewa la tu'addanna al-huququ ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. A cikin hadisin Bukhari ya ce wallahi sai an baiwa kowa haƙƙinsa ranar tashin kiyama. Duk waɗanda aka cinye musu kuɗin fansho ranar tashin kiyama sai an biya su. Duk wanda aka yanki wani abu na albashi a cikin albashinsu aka ce za a yi musu kaza ba a yi musu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa ranar tashin kiyama sai an biya su.
Duk wanda aka yi wa sane, aka yi wa yankan aljihu, ranar tashin kiyama sai an biya shi. Duk wanda aka yi wa fashi sai an biya shi. Duk wanda aka yi wa damfara da 419 sai an biya shi. Manzo Allah dan ya kai makura wajen nuna adalcin Ubangiji, wajen labarto mana, sai ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, hatta akuya mai ƙaho da ta soki marar ƙaho sai an ramawa marar kahon a ranar tashin kiyama. A tsakankanin dabbobi ma ba za a ƙyale ballantana a tsakanin bil'adama. To haka kawai sai waɗansu su ɗauke kuɗaɗen malaman makaranta a lokal gamman su cinye, ko su rinka yanka daban-daban kuma su ɗauka sun sha, shikenan a wuce a ƙyale su haka. Sai wani ya ɗauke kuɗin yan fansho ya cinye, shi ya ɗauka shikenan an riga an sha. Sai wani ya kawo cewa a rinka yankan albashin ma'aikata, a yanki kaza, a yanki kaza, a wata kaza za a yi kaza, za a yi maka adashen gata, za a maka bashin, za a yi maka loan na kaza, kuma babu wannan labarin. Ko baka isa ka ce a biya ka kuɗin ka ba, kar ka yi doguwar magana a bata fayil ɗinka, sai ka yi haƙuri, la haula laka wala quwwa. Wallahi Allah zai tsaya maka ranar tashin kiyama. La tu'addanna al-huquqa, wato hadisin ya zo da ruwaya biyu, la tu'addunna al-huquqa, lalle sai kun biya haƙi, ko la tu'addanna al-huququ, wallahi sai an biya haƙi, sai an biya. Ma'ana ko ka biya da kanka ko ka kwata da ƙarfi, duk ɗaya ne ai. Ranar tashin kiyama sai an ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Da haka duk wanda yake akwai kuɗin jama'a a hannunsa, akwai haƙƙin jama'a a kansa, wallahi shawarar da hadisai na manzon Allah suke bashi, yayi maza ya wanke hannun shi tun a nan gidan duniya, yayi maza ya wanke hannunsa, ya fita daga dattin da ya jefa kansa a ciki. To wannan fa ana magana wannan kenan, ballantana wanda zai ɗauki kuɗi daga asusun gwamnati yayi tasarrufi yadda ya ga dama, me zai je faɗa Allah ranar tashin kiyama? Waye zai kare shi? Kada mu taɓa ɗauka cewa dan mun yi istighfari 100, mun yi latifu 129, mun yi umara, mun yi aikin haji, mun yi wani ɗan ƙaramin masallaci a bakin hanya, shikenan magana ta riga ta ƙare. Wallahi wallahi magana bata ƙare ba. Akwai sauran bayanai a ranar tashin kiyama. Akwai sauran bayanai. Kowa sai ya biya haƙƙin kowa ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru, ina ma lokacin da azabar mu ta zo musu tadarru, wato sun yi kuka, sun kaskantar da kai ga Allah, walakin ƙasar qulubuhum, sai dai fa zukatan su ne suka je kashe, wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan kuma ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. Sai Allah ta
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka ƙyale abin da aka yi musu wa'azi da shi, wato an yi musu wa'azi ba su ɗauka ba, sun bar wa'azin, shine nasu. A nan ba wai mantuwa ba ce, domin in mantuwa ce ai an riga an yafe wa mutum mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. To amma an-nisyan a nan bi ma'ana at-tark, ƙyale abu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ce wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, fanasitaha ma'anasa fataraktaha, wa kadhalika al-yawma tunsa, ay wa kadhalika al-yawma tutraku fil azab. Don Allah baya mantuwa, ba za a ce wa kazalika al-yawma tunsa kama yau za a manta da kai, kama yau Allah zai manta da kai. Allah kan yana mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah ba shi mantuwa. Ashe an-nisyan yana zuwa bi ma'anar tark. Nasullaha fa nasiyahum, ma'ana sun ƙyale Ubangiji, Allah ma ya ƙyale su. Sun ƙyale Allah, ma'ana sun ƙyale dokokinsa, ba sa aiki da su. Fa nasiyahum, Allah ma ya ƙyale su cikin azaba, ba zai kai su gidan rahama ba. To shine nan falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka ƙyale suka bar abin da aka yi musu gargaɗi da shi, aka ce ga wa'azi ku ɗauka, suka ki ɗauka, me zai faru? Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin kowane irin alkhairi na duniya. Dukiyarsu ta haɓaka, suka samu yabanya, suka samu damana, suka samu kaka mai albarka, komai suka samu ci gaba a cikin rayuwarsu. Hatta idza farihu bima utu, har ya zuwa lokacin da za su yi alfahari da abin da aka ba su ɗin nan, Akhadnahum baghtatan, sai mu damke su baghtatan, ba zato ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai kaga sun yi tsuru tsuru, wato irin marasa gaskiya ɗin nan. Al-iblas, idan an ce al-mublis, wato shine al-bahit, al-hazin, al-ayus min kulli khair, wato al-bahit wanda ya dimauce, al-hazin kuma gashi damuwa cikin bakin ciki, al-ayus min kulli khair wanda ya ɗebe tsammani daga kowane irin alkhairi, to shine al-mublis. Fa idza hum mublisun, sai gashi cikin damuwa da ɗimuwa kuma ba sa tsammanin kowane irin alkhairi, dan saboda sun san wannan azabar ta zo musu, to an riga an gama da su kenan. Shine akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ce fa quti adabirul qaumil ladzina zalamu, da haka ne aka yanke gadan bayan waɗanda suka kafirta, wato aka karya kashin bayan sai zanto babu su, aka karya lakar su. Walhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu wanda yake da ikon zartaswa a lokacin da ya zo sa'ilin da ya so, subhanahu wa ta'ala. Sai ce
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Kafin mu shiga wannan ayoyi, akwai hadisin da yake da alaka da ayar da ta gabata, ayar da ke nuna cewa idan mutane suka ƙi yin aiki da abin da aka yi musu wa'azi, sai Allah ya buɗe musu ƙofofin komai. Ma'ana wannan buɗewa da yake na ƙofofin alkhairi dan jarraba ga mutane kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi cikin littafin Musnad daga Uqba ibn Amir, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzo Allah ce idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asi, idan kaga Allah madaukakin sarki na ta yi wa bawansa baiwa a nan cikin rayuwar duniya, tare da cewa bawan nan yana kan ayyuka na sako, yana zina ko yana tata ko yana shan giya ko yana sata ko yana ɗiban dukiyar jama'a da sauransu, amma kaga Allah na ta bashi waɗansu ni'imomi na duniya, ga koshin lafiya, ga 'ya'ya, ga komai da yake so, fa inna ma huwa istidraj, wannan abin da Allah ke wa bawa ta lala mai kamar sake ne, wato kamar wato ainihin ka kama rago ne ka ɗaure shi, saura sati ɗaya sallah ko saura kwana 10 layya, ka kama ragonka ko sa ka turke shi, harawa da dusa ta safa daban ta yamma daban, ga ruwa mai kyau, kaga wato ai ba gata kake masa ba, kanka kake wa gata. Wannan dan in kusanto mata, dan in kusanto mana da nesa ne, amma walillahi al-masalul a'la, Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin haka, dan Allah baya amfanuwa da azabar da yake wa bawa. Amma yadda wancan rago ba zai tsira ba tunda yana daure a turke, kuma ana nan an wasa ƙaryan kansa, to haka shi ma wannan mutum da yake cikin sabo, duk da dukiyar da yake ganin yana samu da kwanciyar hankali da kafafa da isa da mulki, ba zai kai labari ba tunda dai azabar Allah tana jiransa. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na nan a madakata, babu wanda ya isa wato ainihin ya iya wucewa wajen. An gane ko? To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana bawa istidraji ne kadai. Ubangiji ya ce kul kace da su ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, ku bani labarin inda Allah zai ɗauke jinku da ganinku, haka kai ka wayi gari baka ji ko baka gani. Wa khatama ala qulubikum, Ubangiji ya tsora murfi akan zukatanku. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bi, wane ne wanda ba Allah ba da zai dawo muku da jin ko ya dawo muku da ganin ko ya ɗauke murfin da ke kan zukatanku ta yadda alkhairi baya shiga? Wane ne wanda ba Allah ba zai iya wannan? Akwai? Babu. Unzur kaifa nusarrifu al-ayat, duba ka ga yadda muke sarrafa ayoyi. Wani lokacin mu razanas, mu firgitas, mu tsoratar, Wani lokacin mu kwadaitar, mu ja hankali, mu sa mutum ya sa rai, tasriful ayat kenan. Thumma hum yasdifun, tare da haka su din suna kawar da kai, su juya baya. Duk irin salon zance da dabarun magana da Allah ke amfani da su cikin Alkur'ani dan jan hankali, su kan suna ƙara kawar da kai ne. Wal ka ce da su, ara'aitakum, ku bani labarin, in atakum azabullahi baghta, inda azabar Allah za ta zo muku ba zato ba tsammani, au jaharatan, ko ta zo muku ma a bayyane, ha kawai ku ga wuta ta kama kuna ƙoƙarin kashewa, yan fire brigade su zo ana kashewa, ta ki mutuwa sai ma ƙara ci take, ana sa mata ruwa kamar ana ƙara mata fetur. Kaga wanda ai musiba ce. Idan Allah ga dama sai jarabu bayi da wannan. Idan da wannan zai zo muku, hal yuhlaku illa alqawmuz zalimun, to ba fa ba wanda za a halakar sai mutanen da suke azzalumai, ma'ana sai waɗanda suka kafirce mu Ubangiji, su ne waɗanda halaka za ta tabbata a kansu. Abin nufi su ne waɗanda in musibar ta danke su suka mutu to sun shiga cikin azaba kenan. Amma wanda yake mai imani, ko da wata musiba ta zo amma ta shafi mutanen gari gaba ɗaya, to ranar tashin kiyama za a rarrabe, yi ba a suna ala niyyatihim, za a tashi kowa akan niyyarsa kamar yadda hadisi ya nuna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin, da dai ba ma turo manzanni sai dan bushara da gidan aljanna ga waɗanda suke aiki na gari, wa munzirin da gargaɗi da gidan wuta dangane da waɗanda suke aiki da ba na gari ba. Faman amana, to duk wanda ya yi imani, wa aslaha, kuma ya kyautata aiki, fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun, irin wannan babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Amma wallazina kazzabu bi ayatina, wanda kuwa suka ƙaryata ayoyinmu, yamassuhum al'azabu bima kanu yafsukun, azaba za ta shafe su saboda irin abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka sa mu cikin waɗanda za a ji kansu a karɓi ibadojinsu da addu'o'insu a cikin wannan wata mai alfarma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.